Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa, da Allah ina so a yi min partagen bidiyon ga ai liking ɗin shi. Akwai wani kucece kucece da ya taso kwanan gabi. Muna ji makiya ba irin maganganu waɗanda ba su gai na cewa gwamnatin Nijar ta hiddo takarda ta cewa za a biyan mai panneau solaire zai biyan haraji da mai groupe bakin gidan zai biyan haraji. Amma ya sa wannan abun ya samu hasada sun hito cece kucece, kowa na ganin irin abun da yake so. Alhali sai ka ce sabon abu ne. To na farko dai za na gaya muku cewa shi dai biyan haraji na panneau solaire ba wannan gwamnati aka fara gare ta ba. Ku yi bincike ku gani, gwamnatin da ta shuɗe gare ta ana biyan panneau solaire. Sannan panneau solaire kin da aka nihi da groupe waɗanda ake nihi, il faut que musan wani iri ne. Panneau solaire dai, akwai panneau solaire wanda idan za ka sashi saman gidanka sai ka yi déclarer. Sai ka ɗauki takarda ga gwamnati ta nuna cewa an baka izini ka je ka sa. Ba ka je ka ɗauki ɗan panneau solaire ɗan ɗabuyin ka sa don ka samu ɗan hasken wuta gidanka ba. Ba irin shi ake nihi ba. Akwai panneau solaire, akwai usine wanda gudan usine in an ka yanke wuta panneau solaire na iya tada abubuwa da yawa waɗanda za su aiki. Kusan da wannan ko? Sannan a saman gida akwai gida za ka iske étage hawa uku, hawa huɗu, akwai climatiseur, akwai komi da komi. An yi installer panneau sama wanda idan aka yanke wuta gudan gidan panneau solaire na iya ɗaukar shi. Wa'annan su ake ce ma panneau solaire. Installation kin panneau solaire wannan suna ake nihi. Wanda idan za ka aza shi gidanka dole ala tilas sai ka je gwamnati ta ma takarda ta baka. Saboda haɗurrukan da ke cikin shi yana iya ana cikin aiki yayi masse ya kama wuta, ba wai gidanka ɗaya zai ɗauka haɗari ba, wuri da yawa zai ɗauka haɗari. Kenan ka ga wannan dole ne, abu ne wanda sai ka ɗauki takarda a gwamnati. To takardar za ka ɗauka gwamnati, wannan takardar ita ta za ta ba da damar cewa ka biya haraji. Saboda idan yayi aka samu wata matsala babba, kaga kana iya kiran sapeur-pompier su zo su kashe wuta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda duka za ka yi, waɗanda il faut que mu san harajin menene. Groupe da ake nihi za ka biyan haraji na groupe kinka. Ba ana nihin waɗanga ɗan groupe ba ne ka je ka sa ɗan essence ka na jika ga ɗan groupe ka tasuwa ba, ba su ake nihi ba dai. Groupe waɗannan akwai groupe kin da kaka zuwa ka aje bakin gidanka. Makwabcinka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar duka ba su kwana saboda groupe kinka. Babban groupe, masu kawo babban groupe su aje bakin gidansu, komi yawan gida biyu, gida uku yana ɗaukar su. Wa'annan su ake ce ma groupe, su ake nihin za a biyan haraji ire-iren su. Il faut que in an kai magana mutane mu tsaya mu bincike mu ga menene magana nan take nihi. Kai da ka sai dan panneau solaire ɗinka ɗan ɗabu ka je ka aza kana da aikin telarka, wannan zai zo ka ce ka ba da haraji, wasan ka aza shi. Gwamnati za ta yawo ta dibin su wane solar da ka aza, ko kai mai dan groupe wanga cikin gidanka ka sa dan essence ka rage ka tasuwa, gwamnati za ta ka ba da haraji gare shi. Est-ce que gwamnati ta san kana da shi? A ƙaya gwamnati abin da ba ta san da shi ba za ta amsa harajin shi. To il faut que in magana ta zo mu tsaya mu yi bincike a kanta, mu san menene gaskiyar magana, ƴan uwa. Ko ba ka san mutum, kai mai nasiha, kuma ko da ba ka san mutum, dan Allah idan yayi abin da an na gaskiya ka gai, in yi abin da an na shiri ka gai. Panneau solaire mun sani tun waccan gwamnatin ta shuɗe ana biyan, wanda bai sani bai je ya bincike. Waccan gwamnatin ta shuɗe ana biyan harajin panneau solaire. Don ko ɗan uwa ya kamata duk abin da za mu yi mu samu mu ga gwamnati adalci. Ba ina gani ba dan gwamnatin nake so ba, a'a. Ina son ne ku san cewa ba mu da wata gwamnati sai ita. Idan muka son wai mu yi mu walwale musu baya su samu wata matsala, idan suka samu matsala ku za ku yi su shiga matsala. Masu kira wai sai Bazoum, sai Bazoum. Yau dai na farko babu Bazoum ta kwana. Tunda Bazoum dai yanzu ko an sako shi bai koma iko. Kenan wanda gare mu, mu taimaka musu, mu yi musu tunda sauran sun ce za su yi gaskiya, mu taimaka musu. Amma jama'a wallahi ina son, wallahi mu heci butun farfagandar Turawa. Wallahi mu san ƙasar mu, ƙasar mu ta, ba mu da wata ƙasa sai ita. In ta lalace, wallahi waɗanga duk gudane suka yi su bar mu. Nuna za mu yi wahala. Wallahi da haka mu san ƙasar mu ita ce attamu, ƴan uwa. Don ko abin da daidai naka sai naka an ce assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis, 23 ga wata na musulunci na 12 Zulhajji, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 19 ga wata na 6 miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Ina ƙara yin amfani da wannan dama domin in yi kira ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke zaune a wannan ƙasa mai albarka ta Saudiyya, wanda a hali yanzu, alhamdulillah, mutanenmu da yawa suna ta komawa gida. To akwai mutane kuma da yawa da ke da kwai har yanzu volkinsu bai kai ba. Muke ƙara masu ƙarfin gwiwa da roƙo zuwa gare su cewa kada su manta da ƙasarsu ta Nijar. A ci gaba da yin addu'o'i da aka saba, a ci gaba da yin ɗawafi, ana yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar da kuma shugabannin Nijar, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger, da mataimakinsa Muhammad Ali Lamine Zeine, da kuma mayya-mayyan ministrori irin su Modi, su Tumbo, su Colonel Ibiru, a ainihin wato Général Ibiru, da sauran ministrori da kuma mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Don haka a ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar, Allah ya bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Maƙiya na ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ya wargaza su duk duniyar da suke. Maƙiya na Nijar na waje da na cikin gida, jar fata da baƙar fata, Allah ya wargaza su, Allah kuma ya ƙasƙantar da su. Waɗanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci a ɓoye, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su yanda suke da guri a cikin zuciyoyinsu su ga ƙasƙantuwar ƙasar Nijar. Ina kira ga al'umman musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke amfani da yanar gizo ta social media. Kar ku yarda da magunguna waɗanda kuke ji suna kai kawo a cikin yanar gizo, musamman ma TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Ko da wani lokaci mun haɗa muku duk abin da ya shahi al'amarin ƙasar Nijar, in wata doka ce gwamnati ƙasa ta aza, in wani haraji ne za a amsa, in wani menene dai, to za ka saurare shi ne a cikin gidan talabijin na ƙasa da rediyo na ƙasa. Duk abin da baka ji labarin shi ba daga hukumar ku, baka jiya ba ta ainihin wato kafar yaɗa labarai ta ƙasa, abin da ya shahi telebijin ko rediyo, to ya kai ya kasance ya yi maka tsaye a cikin zuciyarka. Domin kullum akwai 'yan farfagandin social media, kullum akwai farfagandi na maƙiya waɗanda suke ƙirƙirowa magunguna su yaɗa, su wallafa, su cusa mummunan abu a cikin zuciyoyin al'umma musulmi. Shi yasa kaga ganin mutanen da da yawa babu su zamne a ƙasar Nijar, lokacin da duk suka zo Nijar sai su ga ashe magungunan da 'yan farfagandin baki na social media suke faɗa ƙarya na. Saboda haka wannan shine abin da muke so mutane su gane, ya kamata ku kula da haka nan. Muna ji wasu magunguna ga sunan suna ta kai kawo suna tasowa. Saboda haka za ka ga suna kwaɗo wasu magunguna na ƙaryace-ƙaryace, su ƙirƙiro gwamnatin Nijar ta ce kaza, gwamnati kuma ƙarya ne. Alhali ita gwamnati in za ta faɗin magana, ai akwai kafar yaɗa labarai ta gwamnati, wanda gwamnati za ta izo mutanenta su za su yi bayani a ba kaza kaza na. Duk inda baka ji wannan ba da kunnuwanka, to akwai 'yan farfaganda na maƙiya. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk wanda suke ma Nijar zagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Duk wanda suke ƙirƙiro labari na ƙarya su jingina ga ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da su. Duk wanda suke ƙoƙarin tona asirin abubuwa na ƙaryace-ƙaryace su jingina ga ƙasar Nijar saboda su ƙasƙantar da ƙasar Nijar ga idanuwan 'yan Nijar, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su. Duk wanda suke so su ga mummuna a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe sa, muna baya gare sa 100% ba gudu ba ja da baya. Kuma alhamdulillah, Ƙasar Nijar ta kama hayya ta ci gaba. Duk wanda yake shiga cikin Nijar, yake shiga birni da ƙauye, yana ganin iri yadda ake gudanar da ayyuka na hanyoyi, na abubuwa, na likitoci, na kaza na kaza, ga sunan sun yi a ƙilga. Amma waɗannan munafukan mutane waɗanda ba su son ci gaban ƙasar Nijar, ba su talaka ya kwana lafiya ya tashi lafiya, kullum baka jin komi sai mummuna a cikin rayukansu. Ya Allah, yanda suke fatan mummuna a ƙasar Nijar, duk inda suke a cikin Nijar, duk inda suke a ƙasashen duniya, Allah ka sanya mummuna a cikin rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yi share wannan bidiyon shi gaba. Aujourd'hui mon message est clair. Da Allah wannan saƙon nawa, a yi min share shi je gaba, ya je ga waɗanda nake so ya je. Yau mon message est clair. Wasu sun ce wai mu wannan gwamnati na CNSP ba mu taɓa fitowa mun ka nuna kuskuren wannan gwamnatin ba. Kuma sannan suke ce muna muna lalabe cikin duhu sama da shekara 2 da 'yan watanni, ba mu san gabas balle yamma. Ake ce muna soyayyar gwamnatin mulkin Abdurrahman Tchiani ya rufe mana ido, ba mu ji ba mu gani. Bari in gaya muku wani abu. Abun da ka ga ya koro kusu da cikin wuta, abun da ya koro kusu ya kwaɗa cikin wuta, billahi lazi abun da ya koro shi nan wallahi ya yi wuta zafi, ya yi wuta zafi. Ebi wurin rijiya, bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Allah, mu mun bi Abdurrahman Tchiani sama da shekara 2 da wasu ɗan watanni. Kuma wallahi dernier message, mun ce Allah, mun ce Abdurrahman Tchiani, kuma mun ce ƙasar Nijar mun baka amana. Mun ce Allah, mun ce baba. In kuma kai akwai wani magana da ka isa ka yi wanda kake tunanin ba haka nan ne ba, saboda kai ne ke dibin kawai mu ba mu san aikin da muke yi ba. Watar ce kuma kai ne muke ɗauka ba ka san aikin da ke, saboda duk wanda za a yi wani abu cikin ƙasar Nijar, ka ɗauko wannan abu cikin ƙasar Nijar ka zo ka wallafa bisa ga réseaux sociaux, wai wani wai kana so wai a share ma hawaye. Wa zai share ma hawaye? Ka bar ƙasarka kake ɗauko sirrin ƙasarka kake nuna ma duniya wai Nijar haraji haraji, sai ka nuna ma duniya. Yau wa kake gaya ma? A ina ka ji wannan? A ina ka ji shi? Ba a Nijar ka ji shi ba. To da ka ɗauko su manyan ba su sun ka san da wannan ba, su sun kai wannan abu ba. Shin da an ka ce haraji sai ka bari in an zo gidanku, in an ka zo gidanku sannan ka yi magana, ka yi bidiyo ka ce to Mubarak gashi nan an biyo ta gidanmu kuma ka yi ƙarya na je suis d'accord avec toi. Mais yanzu baka da droit, tu n'as pas de droit quand tu vas s'amuser avec notre président et puis chef de l'État, République du Niger, un général encore, force d'armée du Niger, duk wani soja yana ƙasar shi. Oh my God. Ai, baba, baba, an ce soyayyarka ta rufe mana ido, wai ba mu ji ba mu gani, wai muna lalabe.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.